Bayan shafe shekaru masu tarin yawa da gina masallacin Shehu Usmanu bin Fodiyo da Firaministan wancan lokaci Ahmadu Sardauna Firimiya ya yi a shekarar 1962 zuwa 1964. Akwai wani tarihi da muka samu daga wani masanin harkokin ilimin Shehu Dan Fodiyo, kakakin ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, jihar da Shehu Usmanun ya kafa, wato Malam Nafi'u Ɗan Haja. Ya ce kamin Sardauna ya sabunta masallacin a wancan shekarun, sai da ya haɗu da ƙalubale daga malamai a wannan ƙarni wanda suke ganin bai kamata a taɓa aiki da Shehu Usmanu ya yi da kansa ba. Amma bayan da Firimiya Sardauna ya ɗauki malaman zuwa ƙasar Saudiya, sai suka fahimci hikimar Firimiya Ahmadu Bello Sardauna na gyara masallacin. Tun daga wancan lokaci an yi shugabanni masu tarin yawa, wasu sukan sabunta fenti da sauran kwaskwarima ga masallacin mai ɗimbin tarihi. Amma a karo na farko da aka samu wani gwamna a Najeriya ya ba da damar yi masa gyara na bai ɗaya. Ko ban mu faɗa ba, kun san wannan aiki sai dai Ahmad Aliyu Sokoto, domin dama Hausawa sun ce mai kamar zuwa kan aika, ko mun ga irin yadda yake ƙoƙari a fannin ginawa da gyara masallatan Juma'a a jihar Sokoto. Gyara wannan masallaci na nuna ƙara ɗaga darajar jihar Sokoto da masallacin da yake da tarihi a shekaru aru-aru. Kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto, a yayin wata ziyarar gani da ido da ya kai a wajen da tuni aikin gyaran masallacin ya soma, ya zanta da ɗaya daga cikin masu aikin gyaran.
Assalamu alaikum jama'a musulmi. Sunana Usman Ahmad daga nan Hubbare, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan da ka aiki wannan masallaci. Kamar yadda kuka gani, nan gidan sama ne za a yi, kamar yadda kuka gani ɗakin ne aka ta bugu. Kuma da mai girma gwamna ya ba da aiki ne, babban aiki ne sosai, saboda ko bugun wannan ɗakin in ba ƙaramin aiki ne aka yi ba, saboda sama ga shekara 60 ba a samu wanda ya buge shi ba, ko bulo ba a azama wannan masallaci ba. Amma dai ana mishi henti, ana zuba kwalta sama saboda ruwan da ke zuba. Amma yanzu mai girma gwamna ya ba da dama a buge masallaci. Kamar yadda kuka gani, nan za a yi gidan sama, a yi decoration, a ƙawata masallacin dai kamar yadda kuka sani. Ko can kuma muwambari ma za a buge kamar yadda mai girma gwamna ya ba da dama, saboda ba ƙananan kuɗi ya ba da ba domin a yi gyaran wannan masallaci. Saboda nan da kuka gani za a yi mana gidan sama, za a ƙawata mana masallacinmu kamar yadda mai girma gwamna ya ba da dama. In Allah ya yarda, aikin an riga an fara ne, ba mu san kuma yaushe ne za mu ida ba da yardar Allah.
Ahmadun Alu, lalle kaya namijin ƙoƙari wajen sake sabunta masallacin Shehu mai ɗimbin tarihi. Ka zamo gwamna na farko da ya hakan tun bayan baban Musa Ahmadu Bello Sardauna Firimiya, bisa ga shawarwarin babanmu Dattijo Sarkin Yamman Sokoto Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. Mu kam ba mu yi zamani da Firimiya ba, amma kun zamo mana namu Firimiyan don koyo da halayensa na son ci gaban addinin Musulunci. Godiya ta musamman ga kakakin ɗariƙar Ƙadiriya ta wannan jiha, Malam Nafi'u Ɗan Haja, da ya taimaka wajen ganin wannan saƙo ya kammala. Daga kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto muke miƙa saƙon fatan alkhairi da jinjina ga gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto da babanmu Sarkin Yamma akan wannan namijin ƙoƙari.